Alaikum.
Eh, kada a shigo, ina aiki. Kada a shigo, ina aiki, ina gana da aljani ne.
To,
Ina aiki ne.
Wani irin aiki ne wannan bayan na san halin malamin nan?
Ina aiki. Ina aiki, na gaya maka ina kan aiki, ina kan aiki. A ka gaya mana fito. Ha?
To, ina jiran ka.
Je, je.
Ina nan ina jiran ka.
Wai Allah. Kai, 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 kai. To, abin da nake so ki haƙuri. Kin ga an ɗauki seti an yi shida.
Ai ni malam abin ne kamar cin kwan makauniya, haba dan Allah da Annabi, kullum kullum kullum.
A'a.
Yau sau shida fa kenan ina zuwa gidan nan dan Allah, haba.
To ki haƙuri, ki haƙuri.
Ya kamata ai a dakata haka.
Yanzu abin da za a yi. Gobe in za ki zo ki tabbatar kin zo da maltina, kin zo da madara. Gobe kuma
Wata irin maltina da madara kuma malam?
A samu ne kin san shi mu'amala da aljani, yayin da ake cire aljani dole mutum sai ya dan samu wani abu mai abin nan. Ki je za ni waya, zan gana da ban Allah nan, jiki jiki.
Gaskiya malam abin naka ne fa, ni fa gaskiya ya fara isa ta fa, ya fa ishe ni.
Malam.
Baka da salamu alaikum.
Yawwa, sannu, ya kake?
Baka da lafiya da wallahi. Ya zaman makotaka?
Alhamdulillah.
Ayyuka ne suke yin yawa, shi yasa ba a gani na a masallaci. In an yi mutuwa ba kasafai ake gani na masallaci da bukatan mutane. Ina ta aikace aikace, ya za a je a sama mutane lafiya.
Malam, ni ban gane ba, ban gane wani irin aiki yanzu wannan baiwa Allah da na zo na gan ku tare da ita, wani irin aiki kake mata? Ka fito ka duba santaleliyar budurwa yariya kamar wannan, ku fito daga ɗaki in gan ku tare.
Ruhanai, ruhanai, aljanu ne suke damunta.
Aljanu sai an keɓe ake maganin aljanu?
Sun hana ta aure, to kuma mu ba ma so mu dinga ganin 'yan mata suna kewayawa gari ba aure. Shi yasa muke so mu daidaita aljanin, shi aljanin ya fita ya ƙyale ta ta aure wanda take buƙata.
Malam, malam, na fa san halinka malam, ya ka ji. Ina fa jin ku a gaba na fa kake gaya mata kayi shida, kayi menene, a zo maka da me, tsaya ka ji. Saboda halin makotaka, kuma ka san dai musulmi ne dan uwan musulmi ne. Dan haka na zo in maka nasiha. Malam, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah da ya halicce ka.
An zo wajen.
Duk da dai makaranci ne kai, kuma na san ka sani ka karanta. Amma malam, ka ji tsoron gamuwar ka da Ubangiji, ka daina lalata 'ya'yan mutane. Yanzu wannan 'yan ƙaramar yariyar da na ga ta fita tana mita. Inna lillahi wa inna ilaihi. To ni dai abin da nake so da kai, ni dai nasiha na zo in maka.
Ka gama? Ka gama?
Na gama.
To abin da nake so da kai, ita rayuwar nan da kake ganin ta, Allah ya gama tsara duk abin da zai faru a duniya. Akwai dan aljanna, akwai dan wuta. Shi ma dan aljanna wallahi sai ya shiga aljanna. Dan wuta ko wallahi duk yadda kai zo ya bi hanya, wallahi sai ya shiga wutar nan. To da haka ka ƙyale ni in sha kurmi na, in yi hidima ta, in yi abubuwan da nake buƙata. In kuma kana bakin ciki ne, ka gaya mu kana bakin ciki.
Haka kace?
Eh.
Ka dai san cewar dai da ba ƙaunar ka nake ba zan zo in maka nasiha.
Na gode, na gode.
Haka kace?
Eh.
Allah ya shirya.
A ka ina waya ta ne? Tana wajen caji.
Allah ya shirya.
Ladi Tudun Fulani za ta zo fa yau, bari in je in mata flashin in ce ina nan.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora.